An haramta manhajar hada-hadar crypto ta Binance a Najeriya. Mu da muke amfani da ita yau da gobe, ya zami? Masu kallon AMG Hausa TV, ina muku barka da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zan nuna muku wata exchanger ne wacce aikinta yake kamanceceniya da na Binance. Kasancewa an rufe Binance a Najeriya, ba dama kai amfani da ita wajen P2P. To zaka iya amfani da wannan exchanger da zan nuna muku a yau. Komai da komai da yake cikinta tamkar na Binance ne. Zaka iya yin P2P a cikinta, zaka iya trading a cikinta, zaka iya staking, zaka iya future trading, zaka iya duk wani abu da ka san ana yi da Binance da ita wannan exchanger din. Kuma tana da sauƙin verifying da sauƙin aiki. Ba tare da bata lokaci ba, bara mu shiga zuwa cikin bidiyon. Da farko ka shiga cikin Google Play Store naka, sai ka rubuta wannan suna da kuke gani akan screen. Nan take zai baka application ɗin ko ce exchanger ɗin, sai ka danna kai downloading ɗinta. Kana ɗauko ta, abin da za ka yi sai kai open, sai ka danna nan wajen da kuke gani kamar haka. Zai nuna muku waje an ce maka sign up. To sai ka taɓa sign up ɗin. Daga nan zai nuna maka waje buɗewa peji kamar haka, sai ka saka email ɗinka a sama, ƙasa kuma ka saka password. Password ɗin ku saka kamar haka, suna buƙatan strong password. In kun duba za ku ga na saka at a farko, sai kuma saka sunana, sai kuma gaba na saka lamba. To ana buƙatan ka yi kama haka, wannan misali na muku. Sai kuma ƙasan nan wajen da aka ce maka referral ɗin nan, sai ka taɓa shi, zai buɗo maka feji kamar haka. Sai ku saka wa'annan referral code ɗin da kuke gani. In ka gama rijista suna ba da welcome bonus na $5 ko kuma $15, wanda in ka sa wannan referral code ɗin, in ka gama rijista da su iya baka. Daga nan sai ka danna nan wajen. Kana dannawa da su tura maka verification code a cikin Gmail ɗin naka. Sai ka ɗauka, sai ka saka, gashi nan kamar yadda nake yi haka. Kuna gamawa yana buɗewa zai ce maka kai verifying ɗinsa. Dama na faɗa muku verifying ɗinsa bai da wuya. To kana shiga cikin wajen verifying ɗin zai nuno ma kamar haka. In kai ɗan Najeriya ne already dama sai ka zaɓi Najeriya da dai makamantarsu kamar yadda kuke gani ina yi. Za ka iya yin verifying ɗinsa da BVN ko kuma da ID card ko da passport ko da driving license. To amma kai amfani da BVN ya fi garanti, shine wanda tashi ɗaya za su yi maka verifying. To yanzu sai ka taɓa kan BVN ɗin, sai kai next. Zai shigo da kai waje kamar haka. In kai ɗan Najeriya ne ko ɗan wace ƙasa ne ma, kai ka saka ka zaɓa. In babu ƙasan kai ka taɓa wajen da aka ce maka others ɗin nan. To daga nan zai shigo da kai waje ya ce ka saka BVN ɗinka. In ka saka zai ce ka saka last name, watan sunan babanka da yake jikin shi BVN ɗin kenan. Sai ka saka shi. Kana sakawa sai ka danna, zai wuce, zai ce ka ɗau hoton fiskanka. To sai ka ɗauki hoton fiskanka. Kana gama wannan zai ce maka yana pending. To nan da minti 1, 2, 3 in ka bashi za ka ga ya yi verifying ɗin. Amma wani verifying ɗin yana iya ɗaukan awanni ko ma ya kwana, amma kuma yawanci ya fi a lokacin inda ka ɗauki hotonka daidai da komai da komanka. To in ya gama verifying zai nuna maka waje ne kama haka yadda kuke gani. Za ga sa verified a nan wajen da kuke gani. To shikenan, already ka yi verifying na Bybit ɗinka. A halin yanzu za ka iya amfani da ita kamar yadda kake amfani da Binance. Mutane na da yawa na muku bidiyo akan Binance, kun kalli yadda ake komai da komai a ciki. To shi ma wannan Bybit ɗin ba shi da mararraba da Binance ɗin. Duk wani abu da ake yi a Binance ɗin zaka iya yin sa a cikin nan. Kuma kamar ma yadda kuke gani cikin ta gashi nan iri ɗaya yake da Binance ɗin. To kun ga da an yi banning ɗin Binance ba zai shafe mu ba ko ba zai hana mu gudanar da ayyukan mu na crypto na yau da gobe ba. To wannan bidiyon kenan.
A bidiyo na biyu zan nuna muku yadda za ku yi P2P ku sayi dala, sannan kuma ku iya sayi da ita a cikin wannan exchanger mai suna Bybit. To ku ci gaba da kasancewa da YouTube channel ɗina da kuma TikTok da ma Facebook page ɗina. Ni ne naku AMG Hausa TV.